Ɗan Adam kashi na 16. Washegari da safe Isan ta yi mamakin ganin maminta a ɗaki. Ko da ta gaya mata bata ɓoye mata cewar ga abin da Abban ya ce tana yi ba. Isan har kuka ta yi ganin yadda mamin ke hawaye. Ta girgiza kai. Allah ko mami, kawai wani abun ne na daban Abba yake so ya ɓullo da shi. Amma babu wani abu da na ji a jikinki. Hasali ma wani bala'in ƙamshi kike yi. Murmushi kawai mamin ta yi cikin dariya ta dubi ‘yarta. Na gode, ki tashi ku je kada ku yi latti. Haka dai Ihsan suka fice duk jiki babu ƙwari. Daidai da ‘yan uwansu sun lura yau yaran ɗakin mami ba su da walwala. Hassana ɗiya anti amarya wacce ba su fiye ɗaukar kishi zazzafa ba akan ‘yan uwansu. Ta tambayi Ihsan ko lafiya? Ihsan ta nuna mata babu komai. Hakan yasa dole suka ɗan saki jiki gudun wata tuhumar. A can gidan kuwa Ummi ta kammala komai na gyaranta a sashen yara, sannan ta faɗa sashen mami da sallama. Ba ta falon, ta hau gyara sai da ta gama, sannan ta leƙa ɗakin. Duk a zatanta mami na ban ɗaki, wannan ya sa ta juyawa da zummar ta kammala za ta dawo. Ji ta yi an kira sunanta, ta juya da sauri ta dubi gadon tana mai amsawa. Can ta hange ta, ta ƙudindine cikin bargo tana famar rawar ɗari. Ta ƙarasa ta risina ta gaishe ta, kai kawai ta gyaɗa murya na rawa. Ta ce, "Kashe mun fanka." To, ta amsa gami da miƙewa. Da sauri ta aiwatar ta dawo ta durƙusa. Sannu, a kawo miki karin nan ne? Ta ɗan yamutsa fuska ta cire yatsa. Ta yi mata nuni da durowar gefen gadon. Cikin rawar murya dai ta ce, "Duba ki ɗauko min paracetamol." Ko da bata san spelling ɗin ba ta san maganin. Ta buɗe ta hau bincike, cikin sa'a kuwa ta ci karo da shi. Ta taimaka wa maman kamar yadda ta buƙata. Ta miƙe zaune sai da ta sha maganin sannan ta koma ta kwanta. "Ki yi aikinki," cewar mami a sanyaye. Ummi ta miƙe ta hau aikinta tana yi tana kallon mami, wacce ita ma tun tana dubanta jefi-jefi tana goge ƙwalla har bacci ya ɗauke ta. Kamar wasa ƙaramar magana ta zama babba. Tun mami na ganin lamarin a kanta ita ɗaya har ya soma shafar yaranta. Abba ya canza musu, ko gaishe shi suka je yi ba kamar da ba. A yanzu ko yana cikin fara'a suka shigo, tafa zai tamke musu fuska. Ya zamana Hajiya Madina ba ta da girki. Abin kuma mamaki bai wuce ganin matan sun haɗe mata kai ba, kamar ma sun yi farin ciki da hakan. Idan yaran suka tafi makaranta, mami haka za ta zauna da Ramma da Ummi tana nuna damuwarta a fili. Don tun tana ɓoyewa har zuciyarta ta kasa ɗauka. To bayan wata guda rayuwa ta yi musu ƙunci. A yau Ummi suna zaune da mami a falo suna sauraron rediyo. Adnan ya shigo rai ɓace babu daɗi, ya zauna da bas saman kujera yana ƙunƙuni. Mami bata saurare shi ba sai bayan da ta kammala sauraro. Ganin an kammala, Ummi ta ƙyale su su zanta. Ta dube shi gaba ɗaya ya bata tausayi ganin yadda ya rame. Wannan wasa da dariyar tasa duk ta ragu. Ya aka yi ɗan Abba? Ji ya yi kamar ta watsa garwashi a zuciyarsa. A yanzu babu wanda yake tsananin jin haushi kamar mahaifinsa, ko hanya ya ƙi jininsa haɗu. Ya ƙara tamke fuska. "Please mami, ki bari." Mami ta yi murmushi, ita kanta ta rame matuƙa. A baya mami ba dai ta zauna ta yi hira da su Ummi ba. Halin rayuwa ya sa duk ta yi sanyi. Don har Ummi tana bawa ta yi mata sadaka a ƙofar gida. Haka nan gaba ɗaya sun dage da addu'a. Ko ta ji kamar ta sanarwa iyayenta, sai wata zuciyar ta hana ta, gani take yi kamar ba jimawa komai zai yanke. Shikenan, gaya min me ya faru? Na ga ranka a ɓace. Ya numfasa game da cizon leɓensa na ƙasa, da ƙyar ya ƙoƙarta ya yi magana. "Zan bar gidan nan mami." Gabanta ya faɗi, ta zaro ido tana ambaton inna lillahi a ranta. Kamar ya zaka bar gidan nan Adnan? Me ya faru kuma? Ga mamakinta hawaye kawai ta ga ya soma. Hankalin mami ya tashi, yaron nata akwai haƙuri da dakiya. Za ta iya ƙirga iya sau nawa ta ga kukan Adnan tun tasowarsa. Ta yi shiru lokacin da ya katse tunaninta inda ya soma magana. "Wai yau ni Abba ya kira da zargin na yi mishi sata? Wai jiya da dare bayan na fito ya yi min faɗan ya fasa tura ni ƙasar waje karatu. Shine da safe ya laluba bai ga wasu kuɗaɗensa da ya bari a falonsa ba. Shine yau ya kira ni akan wallahi sai na fito mai da kuɗinsa."
Har Umma na faɗin wai tabbas ta ga sanda na fita ina gyara aljihu. Ni ba zan iya rayuwa a gidan nan ba ana tafiya a haka. Na gaji mami, zan yi nesa da ku. Yana kaiwa nan kawai sai ya ci gaba da zubar hawaye har yana shishsheƙa. Idan hankalin uwar ya yi dubu to ya tashi. Duk al'amarin nan ba ta taɓa kuka gabansu ba, sai a yanzu kuka sosai ta shiga yi. Yau mijinta Madiba ne ke kiran ɗanta da sunan ɓarawo. Wani irin tashin hankali ne wannan yake faruwa da su? Jin kukanta ya sa Ramma da sauri ta fito daga kicin har da Ummi, wacce ita ma ta ji hankalinta ya yi tsananin tashi. Hajiya lafiya? Cewar Ramma. Adnan ma kukan yake yi, babu mai bawa wani haƙuri. Ƙarshe a fusace ya miƙe ya fita daga falon. Ummi tuni ta soma kukan ita ma. Ramma da jikinta ya gama sanyi ta ƙarasa gaban uwar ɗakin nata ta rusuna. Haba Hajiya, haba, idan kina haka a gaban yaran nan sai ki karya musu zuciya. Komai na rayuwa idan ya samu bawa haka nan yake haƙuri ya dangana. Addu'a ce kaɗai mafita. Duk wannan fa ba zai sa abubuwa su canja ba. Addu'a ce kaɗai za ta iya. Mami ta jinjina kai idanunta a koɗe ta dubi Ramma. Yanzu har ya kai Alhaji da soma zargin ɗansa da sata? Abin da ta faɗa ya yi mugun kaɗa hanjinsu. Ramma ta hau salati, ita kuwa Ummi daskarewa ta yi, kukan ma ya kasa fitowa. Ba su kai ga samun abin faɗa ba, suka ga Adnan ya shigo goye da ƙatuwar jaka, fuskarsa duk ta kumbura. Zan wuce mami. Daga haka ya yi gaba, mami ta miƙe tsaye da azama gami da dakatar da shi ta hanyar kiran sunansa. Ya tsaya gami da juyowa, ta taka har wajensa tana dubansa cike da tsananin tausayi. Ka yi haƙuri, bari na je na ga mahaifin naku. Ya girgiza mata kai da sauri cikin tsananin fushi da ɗaga murya ya soma magana. Sai ki ta zuwa yana wulaƙanta mana ke mami? For what reason? Idan har ni za ki je, ki bar shi. Kuɗin da ya ce na ɗauka, ga wayata can da laptop zan aiko a karɓa a siyar. Ka san abin da kake faɗa kuwa? To kada ka soma. Na gaya maka. Ka tsaya, bari na je na ga abban naka. Mami ke maganar a fusace kafin a ƙarshe ta sassauta. Daga haka ta gifta shi ta zura slippers ɗinta ta yi gaba, daman da mayafi a jikinta. Idar da sallar walahar ta kenan ta zauna jin rediyo. Mami ta iso har ƙofar sashen Abba cike da jin ƙwarin gwiwa, haka nan ranta a tsananin ɓace. A yau ta gaji, sai dai a yi wacce za a yi kawai. Ta murɗe ƙofar da sallama ta tura kai ciki, rabanta da turakar mai gidan nata wata ɗaya da satuttuka kenan. Dariyar Abba da Umma ta katse sa'ilin da sallamar Mami ta ratsa dodon kunnuwansu. Abba nan taken ya ɗaura fuska, ita kuwa Umma ta ƙara muskutawa cikinsa sai ka ce wata yarinya. A hankali ta tako da sauri ya toshe hanci gami da dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu. Tsaya a nan don Allah. Ya yi maganar cikin tsananin fusata, ya ɗora da cewa, wai Madina, me yasa ba kya ji ne? Ina ci na yi miki iyaka da sashe na? Yana maganar ne kamar zai taso ya dake ta, ga hancinsa da ke a toshe, ita ma Umman hancinta ta sanya hannu ta toshe shi. Alhaji, a gaskiya ba zan iya zama ba, ku kammala maganar ku tukunna. Umma ta miƙe tana yamutsa fuska kamar gaske, ta shige ɗaka, tana shiga ta laɓe. Bayan ta gama ƙyaƙyata dariya tana sauraron su. Mami ta sauke kanta ƙasa tana mai fidda gauran numfashi. Ɗan adam kenan mai saurin manta halacci. Tamkar wani abu na kyautatawa a rayuwa bai taɓa wanzuwa tsakaninta da mijin nata ba. Ba tare da ta dube shi ba ta soma magana, domin kallon sama a yanzu kunci yake ƙara mata. Ka yi haƙuri, na saɓa wa umarninka, na shigo inda ka yi min hani. Sai dai a wannan karan ba zuwan kaina ba ne, zuwan ‘ya'yana ne. Ga mamakinsa sai ya ga ta risina ƙasa. Domin Allah abban Adnan, komai za ka yi min, ka bar sanya yaranmu a ciki. Ka ci gaba da kyautata musu kamar yadda kake yi a baya. Ke saurara min da Allah. Ya yi maganar cikin tsawa. Yana zaro ido ya jefa mata tambaya. Wani abu makiran yaran naki suka ce na yi musu na wariyar launin fata? Ta daure ta cije leɓenta, da ƙyar ta ci gaba da magana. Wani mugun zance na ji, wai kana zargin Adnan da yi maka sata. A sani na ka fi kowa sanin halayyar ɗanka, ba zai taɓa aikata hakan ba. To kenan kina nufin ki ce ƙarya na yi masa? Madina, ba fa ki isa ki dinga koya wa yara na mugun hali har haka ba. Ki kiyaye ni wallahi, idan ba haka ba zan miki abin da baki taɓa zato ba ko a mafarki. Iskancin banza kawai.
Ɗan kaza kazansa ni ban isa na hukunta shi ba, da wannan mugun halin da ya koyo yake tsammanin zan tura shi waje karatu ya lalata yaran mutane, to ba zai taɓa yiwuwa ba wallahi. Kuma ki amso min 20,000 ɗina, idan ko ba haka ba karatun ma kwata-kwata ya jawo kansa ba zai yi shi ba. Daga haka ya miƙe yana ci gaba da masifa kamar zai ari baki. A haka ya shige ɗaki ya bar ta a durƙushe. Mami wacce tun ashar ɗin da ya yi ta girgiza bata iya cewa uffan ba, ta jima a nan ta kasa tashi dan tsananin tashin hankali. Da ƙyar ta iya miƙewa ta zura slippers ɗinta ta fita. Tana tafe zuwa sashenta tana juya maganganun mijin nata. Zuwa yanzu ta ƙara tabbatarwa lallai akwai wani babban lamari, wataƙila ko mijin ya soma hauka ne, shi yasa abin ya kai har da zagi. A falo ta tarar da Ummi da Ramma sun yi jugum, ta dube su. Ta ɗauke kai tana waige-waige, ina Adnan? Ramma suka dube ta, ai kina fita ya wuce, ina ga ɗakin sai shiga. Da sauri ta juya zuwa ɗakin nasa, babu kowa, ta leka ban ɗaki, nan ma baya nan. Akan gadon ta ga takarda, ta ɗauka ta warware ta soma karantawa. Ki yi haƙuri mamina, wallahi ba zan iya zama ba, kada ki damu, wajen yaye Faruk na nufa, wato Abuja. Mami dan Allah a yi yanda na ce, ga wayoyina da laptop ɗina a siyar a bawa Abba kuɗinsa, kada ki bada ƙwandalarki, idan na isa Abuja zan kira ki. Jin haka ya sa ta zauna da bas a saman gado, tana numfarfashi kafin ta soma hawaye. Shikenan farin cikin gidanta ya rushe. Ta ɗauki wannan abin a matsayin jarabawa daga Allah, ta kuma tabbatar komai yana nan zuwa ƙarshe. Hankalinta ya kwanta da jin inda Adnan ya nufa, ko babu komai zai samu kulawa. Hakanan ta san inda yake. Bikin Baraka duka-duka sati guda ya rage musu. Ita ma tana tunanin tattarawa za ta yi ta tafi, ko zuciyarta ta ɗan samu nutsuwa idan ta shiga cikin 'yan uwanta. Ta linke takardar ta ajiye gami da kashe komai da ya danganci kayan wuta, ta rufe ɗakin ta kulle da makulli ta fito. Ta sanar wa su Ramma cewar Abuja ya wuce, su kwantar da hankalinsu. Daga haka ta wuce su zuwa ɗaki. Ramma ta girgiza kai. O, aka ce zato zunubi, amma ina tunanin anya mata nan na Alhaji ba sa hannunsu kuwa. Ummi ta yi shiru cike da tunani, kuma mai yiwuwa ne, sai dai kamar dai yadda Ramman ta faɗa ne, wato zato zunubi. Hakan ya sa ta ja bakinta ta yi shiru ba tare da ta tofa nata ba. Ko da su Ihsan suka dawo sun yi mamakin jin wai Adnan ya wuce Abuja. Sai dai mami ta nuna masu akan abin da ya shafi karatunsa ne, haka ya sa suka hau murna da tunanin ko Abba ya sauko. A ranar mami ta saka Ihsan zuwa ATM ta ciro 20,000 ta kai wa Abba. Ihsan dai ba ta da masaniyar ko ta menene, ta ji dai Abba na kiran barayin banza da wofi har yana doka mata harara. Sai bayan ta zo da ƙorafin gaban mami, sannan mami ta rarrashe ta gami da nuna mata kawai faɗansa yake ji. Mai sauraro, ku biyo mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labari na ɗan Adam.